70% na mata sun fi son soyayyen da akwai drama a cikin shi. Me nake nufi drama? Drama shine soyayyen da za a creating ɗin ɗan faɗa a cikin shi, to yana birge mata. Duk soyayyen da kana yi wa mace 100% abu da take so, baka creating drama a cikin relationship ɗin, to za ka ga soyayyen baya zuwa ko ina. In fact, duk lokacin da mace ta gane cewa you are predictable, me nake nufi da predictable? Ta gane kanka, kafin ka yi magana ma ta san me za ka faɗi. Ta gane ka 100%, ka gaya mata komai da ya shafi rayuwanka, ta san me za ka faɗi, komai ta sani ta tare da kai, to soyayyen yana lalacewa, yana mutuwa. Saboda me? Da zaran ya zama na cewa ka zama very too nice, duk abin da mace take so kana yi mata, duk abin da take so kana yi mata, to za ta ringa kallon ka as boring. Za ta ringa kallon soyayyen ya ishe ta, boring ka ishe ta. Saboda me? Baka creating din excitement, baka creating din farin ciki. Farin ciki a gun mace shine drama. Farin ciki a gun mace shine drama. Duk lokacin da ka yi creating din drama a soyayya, to ita kuma mace, ran da kai creating drama nan, za ta ringa kallon ka a matsayin kai ɗa namiji, za ta ringa kallon ka a soyayyen da zai jima. Because duk lokacin da kai creating din drama a soyayya, to ita mace za ka ga cewa tana missing ɗinka. Kamar yadda na gaya muku cewa sai mace tana tunaninka ne za ta so ka. Da zaran ka sa mace tunani, to soyayyen naka zai jima a zuciyanta. Shi yasa mata suke kallon drama, suke kallon Hausa film. Ba don komai ba, Hausa film akwai drama. Za ka ga wani lokaci duk actor, that is a star a film, idan yake creating drama, za ga mata suna son shi. Saboda me? Yana creating drama a film. Duk wanda baya creating drama, ya zama na cewa is too nice a film, za ga mata ba su cika damuwa da shi ba. Amma sun fi damuwa wanda yake creating din fada, wanda yake ba wa mace wahala a soyayya, to shi mata suka fi damuwa da shi. To ko a soyayya ma haka ne. Wanda ya fi creating din drama a relationship shine wanda mace ta fi tunani, shine wanda mace take so ta zauna da shi. Ko da a ce ta rabu da shi, za ta ringa tunanin shi, ex boyfriend ɗinta kenan. Allah sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.